Daban, zone daban. Ita jiha ita ke ƙirƙirar division, ƙaramar hukuma ke ƙirƙirar zone. An gane? To wannan zaman da muka yi, jiha ce ta ƙirƙire shi, ta ce ta ba mu dama mu zama division, ba ƙaramar hukuma ba. An gane? To yanzu mu ne idan aka tahiya ta tafi, za mu iya cewa mu ma za mu yi zone. Sai mu ce daga Aliyaba abin da ya can zone A ne. Mudiri kuma daga nan Dirbi ta Gushe abin da ya nan arewa, mu ce zone B ne. Mu ne za mu yi zone yanzu. Amma division jiha ce ta yanke shi. Zone kuma ƙaramar hukuma ke yanka shi. Yanzu wannan zaman daga jiha ne kai tsaye aka ce a yi shi. An gane? To ɗan gyaran da za mu yi kenan na game da division da zone, a bambance. To duk lokacin da muka zanna da Aliyaba da abin da ya can wurin, to ba magana zone ba ne ba. Inda magana zone ne, su Mani zone suke, ga kwamandan Mani zone nan. Malam Zayyana, haka ne? Shi ne kwamandan Mani zone. Ni ne kwamandan Arewa zone. To kaga ga mun haɗu wuri guda yanzu, ashe ba zaman zone muke ba. To abin da muke so kuma magana na gaba shine kamar yadda muka fara roƙon wannan masallaci baya da 'yan agaji na Munazzamatu Fityanul Islam. Saboda satin da ya gabata an zo wurin sanarwar cewa za a zo a wannan taro. A labari ya koma cewa akwai wanda suke kwaɗaitar shiga wannan aiki mai albarka. Saboda duk wanda ya ga zai iya taimakon addinin Allah ta hanyar sa wannan fararen kayan, to ƙofa buɗe take, kawo sunan shi a rubuta, ya sayi fom ya ciki, a gaya mai ƙa'idoji ya bi, a ba shi dama ya ɗinki na kayan agaji. Sannan da training ɗin da ake kuma za a sa shi a ci gaba da yi mai training. Duk shekarun mutum bai girmi ƙungiya ba, duk kankanta shi kuma bai mata kaɗan ba. In ɗa gare ka mai in dai ya fara hitowa waje, kai mai ɗinki ka sa shi cikin ƙungiyar nan. Yau da gobe wata rana su za su zama shugabanninta. Duk shekarun da mutum gare, in ya ga abin ya burge shi, kamar liman na je na ta maimaita abin ya burge shi. To ni da na zo a ce taron gaba mu gan shi da uniform. Ayo ai in muna ganin ku da uniform na ai yanzu kun ga dole dole tahiyar ta zama da idanu tarwai biyu ake yin ta. Saboda yanzu ga masu hango mamu can gaba, in mu namu tunanin ya tsaya nan. Amma dai duk da haka mun gode tunda suna cikin mu. Duk abin da suka gani ba daidai ba kuma suna gaya mana mu gyara. Ko iya garuruwan su da suke cewa a gyara in sun ga matsaloli, ita ma wannan gudunmuwa ce wadda ba kamata. Saboda haka muna roƙon su masu wannan masallaci da masu wannan gari, in akwai wanda ke da sha'awar shiga cikin aikin agaji ƙarƙashin ƙungiyar Munazzamat Fityanul Islam, to ina ga kamar an zo da fam ko? An zo da fam. Saboda haka wanda ke buƙata sai ya zo ya ba da suna ne, sai a saida mai fam sai ya cike. Ya zo ya sa kaya ya ci gaba da taimakon masallacin garinsu. Nawa ake saida fam? ₦200 ne kawai ake badawa, sai a cike mutum fam. Ga ka'idoji kan fam ɗin, za a ba mutum fam ɗin ya je karanta da kanshi, ya cika da kanshi, sannan ya maido ma ƙungiya. Ya maido mata, sannan a ba shi damar yin ɗinki in ya cike ka'idoji kenan. Saka shi wannan aikin na agaji, abin da da muka zo cikin manyan nan wani ya gaya mana aikin agajin nan. Saboda akwai wanda idan ba an ce mai ga shiga asalin abu ba, to da wuya ya shiga cikin shi. Shi asalin aikin agajin da mun sha faɗa a ɗakin taro cewa Nana Maryamu ce farkon 'yan agaji. Nana Maryamu alaiha salam ita ce farkon 'yan agaji da tunda mahaifiyarta ta haife ta ce, "Allah na baka wannan, ka sa kai ta masallaci, ce ma Allah ɗakin Allah aiki." Dalilin aikin da ta ma ɗakin Allah, Allah ya bata kyautar ɗan da ba uba. Ta musamman aka yi mata kyautai, ta musamman ba uba aka ba ta ɗa ta haifa. Jibrilu ne ya zo kawai ya yi mata busa. Ciki ya shiga take, naƙuda ta zo take, ta haifi ɗan take. Ta ɗauko shi ta shigo mutane ya yi magana take, saboda ta ma Allah hidima a masallaci. Ko iya wannan aka tsaya, ko iya wannan aka tsaya ya isa hujjar da za ka yi aiki na musamman. Akwai masu aika a masallatai da suke kiran kansu ma 'yan kwamiti, har ai kwamitin masallaci. Amma aikin nasu yana zama kaman sai lokacin da na samu dama. Saɓanin na aikin agaji da ka sa kanka, ka ɗinka uniform, aka gaya ma dokoki kuma ka ce za ka bi. Shi wannan baka da dalili. Wannan taron da ake na agaji aka yi uku bai zo ba, to hukuncin kora ne. Akwai dokoki da ƙungiya ke da su, idan mutum ya saba masa ga hukuncinsu.
Tun daga matakin ƙasa akwai littafi da aka rubuta na tsarin mulkin ƙungiya. To ashe duk wanda zai shigo dole ya bi tsarin mulki na ƙungiya. Share masallaci da kula da larurorin masallaci wajibi ne ga ɗan agaji. Amma in mutum ya ce kawai zai yi masallaci aiki ba ƙarƙashin ƙungiyar agaji ba, to zai iya yin yau, sati mai zuwa ba ya yi. Amma shi ɗan agaji, in an zo aka tadda masallaci ƙarfe 1 ba ɗan agaji, to ɗan agaji masallacin sun yi laifi. A ƙungiyance sun yi laifi. Shi yasa akwai manya da suke ziyartar masallatai irin saboda irin waɗannan abubuwan. Dan ganin kamar yadda ake ma malaman makaranta. Kwatsam sai kaga kawai SA koko wa yake ES. Kwatsam sai a gashi cikin makaranta ya zo tun da ƙarfe 7 na safe. Sai ya zo kawai yana zuwa zai ja layi. Da lokacin zuwa ya zo zai ja layi. Duk wanda ya zo daga bayan wannan layi ya yi laifi. To haka ƙungiyar agaji take da dokoki da tsare-tsare. Saboda wanda ke sha'awar ya shiga, kyauta Allah ke badawa in an shiga cikin ƙungiyar agaji. Ko bai baka irin abin da ya ba Nana Maryamu ba, to zai baka makamancin shi. Bayan bata Annabi Isa ko kafin bata Annabi Isa, abincinta daga min indillahi ake kawo mata abinci ta ci. Da Annabi Zakariya ya taka ya je inda yake, sai ya tadda ta da abinci, zuwa ya kai mata, sai ya tadda ta da nata. Anne laki haza? Qalat huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Allah ke kawo mata abinci kai tsaye, yake asawa a kawo mata abincin da za ta ci. Saboda me? An aje ta mata a tema ɗakin Allah hidima, ta zakko ta share butocin da za a yi alwala, ta zuba ruwa, inda ke buƙata wasu gyare-gyare da ita za ta iya yi ta yi. In ta gama ta haye sama, tana da ginin ɗaki sama masallaci, ta haye can ta zauna, shi kaɗai ke zuwa inda take. Ko wurin ba da ta sai da aka yi ƙuri'a. Haka ne? Duk Ƙur'ani ya zantar da mu. Sai da aka yi ƙuri'a sannan ta Annabi Zakariya alƙalamin shi ya tsaya aka bashi da ninka, kowa ya kwaɗayin a bashi. Wata ya zama shi ne ke kula da al'amuran da ita kuma tana kula da al'amuran masallacin Allah. Allah ya bata kyauta ta musamman. Saboda haka aikin agaji aiki ne mai asali wanda kuma ladan shi ba nan duniya ake samu ba. In ka shirye ka shiga ka yi, to akawun ɗinka na lahira ne yanzu ka buɗe sabo. Bayan na sallah da na azumi da zakka, wannan kuma na aiki ne. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum. A'a, man zallazi yuqridullaha ne fa yudha'ifu. To in ka yi wannan ka taimaki, aiwa a taimakon Allah kai tsaye, sai dai a taimake shi cikin addinin shi ko? To idan mutum ya shigo ya san wannan aiki ne yake kai tsaye na Allah, kai tsaye babu wata kwana-kwana, aiki ne yake yi ma Allah, albashin shi yana wurin Allah. Saboda haka a taƙaice, saboda za mu sallami koko mu ba su liman dama sarraha su tafi gidaje saboda uzuri, tunda aka tashi masallaci yana nan zaune. So za mu takaita masu su tafi gida, mu kuma sannan za mu dawo taro karo na biyu na 'yan agaji zalla. Na 'yan agaji zalla, sannan waɗanda ke sha'awar shiga, to daga wannan lokaci suna iya zuwa sai su yi bayani, sai a ga yadda za a yi insha Allah. Saboda haka yanzu za mu maida masu liman abun magana su riƙa mu da addu'a, sai mu sarraha masu sai su tafi gida, mu kuma sai mu ci gaba da taro kashi na biyu insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.